Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu mai suna Taskar Arziki. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma ne ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin. A yi saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, mun tsaya ne inda Salimat take cewa, "Me yasa Najo ta fiye son kanta ne bayan ta san cewa a cikin family ma tun kafin Salim ya tafi ƙaro karatu an san abin da yake tsakaninmu da shi? Kuma ita kanta ta san ina son Salim, amma za ta yi min haka, me take nufi ne?" Ƙarar ƙugin jirgin ce ta katse mata hanzari daga tunanin da take yi, a yayin da suke tafira su da su Salimat, yayin da jirgin ya yi diran mikiya a farfajiyar filin jirgin. Bayan wani ɗan lokaci, yayin da komai ya daidaita, inda mutane suka fara fitowa daga cikin jirgin ɗaya bayan ɗaya, su kuwa raba ido suke yi ta ko'ina domin su ga fitowar ɗan uwansu. Fitowar Salim ɗin ke da wuya kowa ya miƙe a cikinsu, sanye yake da farar riga suit da baƙin wando da farin takalmi, sanye da siririn gilashi. Dukansu suka ɗunguma suka ƙarasa gurin da yake cikin murna da farin ciki. Salim ya ƙarasa gurin abbansu ya durƙusa ya gaishe shi. Alhaji ya kalli yaron nasa ya ƙara cika, sannan kamalarsa ta ƙara fitowa. Gashi fatarsa ta ƙara kyau da haske, duk da cewa dama fari ne. Bayan sun kammala gaisawa ne Salim ya kalli Salimat cike da farin ciki, wadda tun ƙarasowarsa ba ta ce komai ba. Sai murmushi da ya bayyana akan fuskarta mai kama da na yaƙi, ba don komai ba sai don tun ƙarasowarsa Najo take faman shishshige masa. Salim ya kalli Salimat ya ce, "Ke ‘yar kurma, ba kya magana ne? Ko kuma dai ba kya murna da dawowata ne? In ba kya murna ai sai in koma." Salima ta yi murmushi ta ce, "Ai ni sai mun koma gida zan maka tawa barka da zuwa, saboda ni ta ta musamman ce." Ko da jin haka sai Najo ta taɓa baki, ta yi ɗan ƙaramin tsaki, sannan ta yi gaba. Alhaji Madu ya ce, "To mu ƙarasa mota mu tafi gida ko yamma tana yi." Nan dai suka ɗunguma suka nufi wajen da suka fakin ɗin motocinsu, suka shigo suka yi hanyar gida. Ƙarasowar su Salim ke da wuya suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate, suka shiga suka ajiye motocinsu. Nan take su Hajiya da sauran masu hidima suka yi ca domin taron babban baƙo Salim. Bayan sun shiga falo, kowa ya zube a falon, Salim kuwa ya nufi sashinsa domin ya watsa ruwa. Hajiya ta kalli Salim ta ce, "My son, idan ka watsa ruwa muna jiran ka a dining ka zo mu ci abinci." Salim ya gyaɗa kai ya ce, "Ok mom, bari in watsa yanzu nan zan fito." Bayan ya zo wucewa ne ya ɗaga kai ya kalli Salimat, suka ido biyu, ya yi murmushi kamar ya yi magana sai ya wuce ba tare da ya ce komai ba. "Kai, amma fa Salimat ta ƙara girma, duk ta sauya ta yi kyau," in ji Salim yake faɗin haka a cikin zuciyarsa. Ko da Salim ya buɗe sashensa ya shiga, sai ya ga an gyara gurin ya yi tes, komai an aje shi a mazauninsa, ga wani ƙamshi mai ratsa zuciya. Salim ya ce, "Momi kenan, kaɗan kenan daga cikin kulawar da kike bani." Bayan Salim ya yi watsa ruwa ne ya fito ya ɗauki wani tattausan yadi mara nauyi ya sa. Sannan ya taje lallausan sajen shi wanda ya ƙara fito da cikar halittar da Allah ya yi masa. Ya ɗauko wani turarensa mai sanyin ƙamshi ya fesa, kai tsaye ya nufo hanyar da za ta sada shi da falon. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar wa mutane cewa yana zuwa. Salimat da Najo suka limshe ido a lokaci guda. Suka buɗe idonsu a lokaci guda suka watsa a kan Salim a lokacin da yake ƙoƙarin zama a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke kusa da dining table ɗin.
Salima ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yaya, barka da zuwa, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya." Salim ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, "'Yar uwa, lafiya ƙalau na dawo, sai dai na yi kewar ki matuƙa." Salima ta yi murmushi ta ce, "Yaya, bari in zuba maka abinci, abin da ka fi so ne ni da kaina na shiga kicin na girka maka." Tuwon sama bita ne da miyar hanta da kuma sakwara da miyar ganye. Yayin da ta jango filet ɗin ta zuba masa abincin da yawa, ta miƙa masa ta ce, "Gashi nan, so nake sai ka cinye shi tas." Cikin wasa da raha, Salim ya kalli Salimar ya zaro ido ya ce, "Sista, wannan abincin ai ya min yawa. Ko so kike ciki na ya buɗe nake cin malmala tara?" Yayin da suke zaune suna cin abincin, Momi ta ƙaraso gurin, ta ce, "Har ka ƙaraso?" Ya ce, "Ga na ƙaraso, ga har 'yar gidanki ta cika min plate da abinci ina ci." Hajiya ta ce, "Salimat kenan, ai tunda ta samu labarin kana kan hanya ta shiga shidimar girke-girke, shi yasa gashi nan bakinta ya ƙi rufuwa." A nan ne Momi ta kalli Najawa ta ce, "Lafiya na ga kin tasa abinci a gabanki kin ƙi ci sai faman juya cokali kike, me ke faruwa?" Najawa ta ƙago murmushin dole ta ce, "Wallahi mam, kaina ne yake min ciwo." Momi ta ce, "Ayya, ai sai ki tashi ki sha magani ko?" A yanda Salim ya saci kallonta ta gefe bayan yana ankare da ita tun da ya zauna take ta kallon shi. Bayan sun kammala cin abinci ne Salim ya miƙe ya ce, "Momi, ni zan shiga ciki in ɗan huta." A yanda Momi ta ce masa, "To shikenan, a huta lafiya." Wannan shine abin da ya faru da zuri'ar Madu Gomari bayan Salim ya dawo daga makaranta daga ƙasar waje. Ita kuwa Mu'ashfat, bayan Aminu ya bata kuɗin abincin da ta ɓararwa Baba Indo, sai ta nufi gidan. Shigar ta gidan ke da wuya sai ta tarar da Tsalha yana gaya wa Baba Indo cewa Ma'ashfat ta zubar da abincin a soro ta gudu gidan Iya Furera. Ko da jan haka Ma'ashfat ta rakaɓe a jikin bango cikin rawar jiki ta kasa ƙarasowa gurin. Baba Indo ta yi ƙaramin tsalle ta dafa ƙirji tana cewa, "Yanzu ta sallah saboda tsabar kin cika mara mutunci shine baki sayar da abincin ba kika dawo kuma kika zubar min da abincin saboda tsabar mugunta." Nan fa ta kamo Ma'ashfat ta buga kanta da bango ta kama ɗibgarta sai da ta dake ta ta gaji sannan ta sake ta ta koma gefe tana huci. Tana cewa, "To don uwarki wadda ta tafi yawon karuwanci ta ƙi zaman aure, wallahi sai kin nemo min kuɗin abinci na, ba za ki zubar min da abinci a banza ba. Ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba, tashi maza ki nemo min kuɗi na ko in karera yake a cikin gidan nan." Ma'ashfat cikin kuka mai tsuma zuciya ta ɗauko kuɗin da Aminu ya bata ta miƙa mata tana shishsheka kuka. Baba Indo cikin mamaki ta karɓi kuɗin ta ƙirga ta ga sun cika, ta ce, "A ina kika samu wannan kuɗin?" Ma'ashfat ta yi shiru cikin firgici, Baba Indo ta ƙara tambayar ta cikin tsawa. Ma'ashfat ta ce cikin rawar murya, "Aminu ne ya bani." Nan Baba Indo ta saki salati tana cewa, "Yanzu Ma'ashfat tun baki tafasa ba za ki ƙone, me haɗinki da shi da zai baki wannan kuɗin? Ko dai ke ma gadon uwar taki kika yi wadda ta tafi yawon barbaɗanci?" Ma'ashfat ta girgiza kai alamun ba haka ba ne, Baba Indo ta ce, "To idan ba iskanci kuka yi ba, ta ya zai ɗauki kuɗi kamar haka ya baki?" Malam Musubahu wanda yake kwance a ɗaki yana jin duk abin da yake faruwa cikin takaici ya ce, "Indo, bai kamata ki ɗauki alhakin wannan yarinyar ba, kina muzanta ta da aibata ta. Kar ki manta ita tamkar amana ce a wurinki." Baba Indo ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Tun da na taɓa ‘yar gwal, ka yi magana mana, lokacin da take fita yawon iskanci sani kai?" Malam Musubahu ya ja numfashi ya maida mata martani ya ce, "Ai ko yawon iskanci take ke ce sila tunda ke ke ɗora mata talla." Baba Indo ta ce, "Na faɗa, na ƙara faɗa, ‘yar iska, idan ka ƙara min magana za ka ga abin da zai faru." Ta yi tsaki ta nufi ɗakinta, Ma'ashfat wadda take raɓa a jikin bango tun ɗazu ta dafe kanta saboda sarawar da ta ji yayi. Nan take idan ta ya rufe, juwa ta ɗauke ta ta yanke jiki ta faɗi. Malam yana hangen Ma'ashfat sanda ta yanke jiki ta faɗi, cikin sauri ya ƙwalla wa Indo kira. "Indo, Indo," amma ta yi biris da shi, tamkar ba ta san yana yi ba. Da ta ga kiran ya ƙi ƙarewa, shine ta leƙo tana faɗin, "Wai malam, menene ka dame ni da kira ne? Haka kawai ka dame ni da kira kamar wani makaho."
Ko da ta leƙo ta gama Ashfat a kwance, sai ta juya ɗakinta tana faɗin, dama saboda wannan jikar mayin kake min wannan kira? To ba zan zo ba. Ta mutu ma ina ruwana da ita da babu duk ɗaya ne a gurina. Shigowar shi take da wuya ya yi arba da ta sallah, ko motsawa ba ta yi, cikin sauri ya nufi inda take ya je yana girgiza ta. Amma ya ga ko alamar motsawa ba ta yi, ya yi sauri ya ɗebo ruwa a kofi ya zo ya yayyafa mata. Bayan wani ɗan lokaci sai ta farfaɗo, duk abin da ke faruwa malam yana kallo. Kaf cikin 'ya'yansa idan aka cire ta sallah babu tamkar Shitu, yaro ne amma yana da matuƙar hankali. Malam ya kalli Shitu ya ce, sannu da ƙoƙari, Allah ya maka albarka, yi sauri ka taimaka mata ta tashi. Shitu ya kama ta sallah ta miƙe, suka nufi ɗakinsu, sannan ya sama mata guri ta kwanta. Ya nufi hanyar waje ne zai fita, sai ta sallah ta ce masa, yaya yunwa nake ji, rabon da na ci abinci tun na jiya da safe. Shitu ya girgiza kai alamun tausayawa, sannan ya ce mata ina zuwa. Ya shiga dudduba abinci amma babu, sai samarka kaɗai ya rage, su kuwa sun tafi yawon dandali, kasancewar dare ya fara yi gefannin magariba. Ya yi sauri ya samu wani kwanon, ya yi dabara ya ɗiba a na Marka, sannan ya haɗa ya ɗiba a na Habiba da Rashida. Inda ya kawo mata abincin tare da ruwan sha. Cikin azama ta sallah ta hau cin abincin nan hannun baka hannun ƙwarya, cikin wasu 'yan daƙiƙu ta cinye abincin ta shanye ruwan tas. Ta kalle Shitu ta ce, na gode yaya. Shitu ya ce, a kan me idan kin fita talla ba kya ɗiban abincin kina ci, kike barin kanki da yunwa? Ai ba nawa ba ne. Kuma lokacin da nake zuwa makaranta an gaya mana kar mu ɗauki abin da ba namu ba. Idan mun ɗauki abin da ba namu ba Allah sai ya ƙona mu. Shitu ya shiru yana kallonta ya ce mata, to daga yanzu idan ba a baki abinci ba ki sanar da ni, kin ji ko? Ta gyaɗa kai alamun to. Ya fita kenan zai hanyar waje sai malam ya kira shi. Bayan ya kira shi ya zo gurin ya ce masa zauna. Malam ya ci gaba da ce masa, Shitu shekarunka ba su wuce 16 ba, amma ka fi sauran yayinka tausayi da hankali. Don haka abin da nake so in gaya maka, kaga ta sallah ‘yar uwarka ce ta jini, ka ci gaba da taimaka mata sannan kuma ka ringa kulawa da al'amuranta, ko da zan kasance ba na raye. Idan ka yi haka ka gama cika min burina, sannan za ka samu ɗimbin lada a wurin Allah. Ka gani ne wanda ya kamata na taimaka mata, tunda mahaifiyarka ba za ta yi ba, to amma ka gani yadda Allah ya yi da ni. Ka ga su sauran 'yan uwan naka sun ɗauki halin mahaifiyarku, don haka kai kaɗai ne ka rage wanda za ka taimaka wa ta sallah, ka ji ko? Shitu ya ce, to baba, zan yi iya ƙoƙarina insha Allahu wajen ganin na taimaka mata, sannan kuma kai kuma Allah ya tashi kafaɗinka ya baka lafiya. Malam ya yi murmushi ya ce amin a zuciyarsa, ya ce kaga lamarin Allah, yaro ƙarami gashi Allah ya bashi natsuwa da tausayi. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media. Muna ci gaba da sanar muku cewa shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku ranar Juma'a, shirin Taskar Arziki kuma zai riƙa zo muku ranar Laraba. Sannan shirin mu koyi sarrafa hotuna shi kuma zai zo muku ranar Lahadi, zai zo ne da ƙarfe 10.